Allah ya ce sai ga bokaye sun zo. An iso. Su ma ba kasuwarsu ta yau kuma a fadar shugaban ƙasa ake neman su. Wadda dama yana zaurensa ne, yana ɗan dabarbarunsa, yau kuma aka ce shugaban ƙasa na nema. Eh, Allahu akbar. A suratu Taha Allah ya yi bayanin abin daki-daki. Lokacin da Fir'auna ya tura a je a zo mishi da matsafa, matsafa suka zo. To sai ya tambayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, falana'tiyannaka bi sihirin misli.
فلنأتينك بسحر مثله.
Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa.
فاجعل بيننا وبينك موعدا لا نخلفه نحن ولا أنت مكانا سوى.
Qala maw'idukum yawmuz zinati wa an yuhshara an-nasu duha.
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Fatawalla fir'aunu fajama'a kaidahu thumma ata.
فتولى فرعون فجمع كيده ثم أتى. قال لهم موسى ويلكم لا تفتروا على الله كذبا فيسحتكم بعذاب وقد خاب من افترى.
Allahu akbar. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana tsaye, yana jiran, yana sauraron Fir'auna. Fir'auna ya ce mishi falana'tiyannaka bi sihirin misli. Za mu zo maka da sihiri kwatankwacin wadda ka zo da shi. Saboda haka ka ƙara lokaci ka ga abin da zai kasance. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, kuma ka saka lokaci da kanka da za a yi wannan zaman. La nuklifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Lokacin da ba da mu saba ba, kai ma ba da ka saba ba, a sa rana. Kun ji abin da Fir'auna ya faɗa? Wannan ya gaya wa Annabi Musa ne kai tsaye. Bayan ya tura a zo mishi da bokayensa. Falana'tiyannaka bi sihirin mislihi, ya ce za mu zo maka da sihiri irin naka. In dai wannan abun da kayin ne, za mu zo da kwatankwacinsa. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Saboda ka saka wa'adi da kanka, ka sa rana, ka sa kuma waje da kanka. Makanan suwa, waje da ya dace, duk inda ya ma ka saka. Kala sai ya ce mau'idukum yawmuz zinati, ya ce a yi shi a yawmuz zina, shine kamar a ce ran sallah. Wata rana da Annabi Musa ya san a ranan hankalin kowa yana waje ɗaya. Wa an yuhsharan nasu duha, ya ce kuma a haɗu da hantsi. Rana bai yi ba balle wani ya tafi gida. Haka ake yi. Shikenan fatawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Allah ce fir'auna ya juya ya haɗo sharrinsa duka a ciki har da yunkurin kashe Annabi Musa. Za mu zo mu ji shi a gaba. Sai ya zo. Lokacin da bokayen nan suka zo, Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya gansu. Kala wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi azab. Annabi Musa ya kalli bokayen ne ya ce musu ku ji tsoron Allah. La taftaru ala Allahi kadiban, kar ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Abinda kuke so ku yi, kuna so ku yi musun abin da Allah ya aiko ne da naku tsafi. Wailakum, ya ce kai tonku, la taftaru ala Allahi kadiban, kar ku kirkiri ƙarya ku jingina ma Allah. Fayushitakum bi azab, Allah zai halakar da ku, zai damƙe ku da azabarsa. Faqad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri wani abu ya jingina ma Allah ya taɓi. Wannan shine nasihar Annabi Musa wa bokaye. To kaga wannan kalma da ya jefa musu ta taɓa zuciyar wasu a cikinsu.
فتنازعوا أمرهم بينهم وأسروا
Fatanaza'u bainahum amrahum wa asarrun najwa. Lokacin da Annabi Musa ya musu wannan nasihan, sai suka je suka tattauna a tsakaninsu. Wa asarrun najwa, Allah ce kuma suka yi close door meeting, aka tattauna su ya sun su bokaye. To shikenan, sai suka je suka shirya, suka fito. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fito. To bayan an tattauna, sun yi meeting, waja as-saharatu, waɗannan bokaye sai suka zo. Waja as-saharatu fir'auna, waɗannan masihirtan fir'auna, matsafansa suka zo. Ƙalu, sai suka ce, a inna lana la'ajara, yalla boy, muna da wani sakamako, in kunna nahanul galibin, in har mun yi nasara.
Na'am. Allah.
Eh, ai ciniki tukunna. E to tsiyar ɗan duniya kuma kenan, tsiyar mai yin abu don duniya, kullum farashi yake dubawa.
Na'am.
Kafin a shiga muƙabalan sai da aka tattauna. A inna lana la'ajaran in kunna nahnul galibin, muna da wani lada, wani sakamako da za a ba mu in mun yi nasara? Ƙala na'am, Fir'auna ya ce sosai. Wa innakum laminal muqarrabin, ai ma kun shiga cikin makusanta na, duk mukamai da a baku na kusa da ni. Kaga shi idan sa ya rufe a kure Annabi Musa kawai. To daga nan abun ya faru. Kaga dai abun gashi ana tattaunawa. To ƙarshe zaka ji ƙarshe gayi can a ruwa yana shan ruwa. Eh, ya ce musu akwai sosai, akwai lada, kuma akwai matsayi da za a baku. Wa innakum laminal muqarrabin, zan ba ku mukamai ku zama daga cikin makusantana. Damuwansa a murkushe Annabi Musa. To ita kuma gaskiya, ko ba za ka bi ta ba, in ka ganta to ka buɗa ta wuce abinta. Amma wallahi ba za ka iya tare ta ba, ba za ka iya ba, ba za ka iya ba. Ko ba da ka bi ta ba, ka buɗa. Amma ka ce sai ka tsaye da ita, ba a taɓa wadda ya tsaye da ita ba, ba a taɓa ba. Inda musulunci za a iya atakin ɗinsa, a tsare shi, a hana shi walwala, wallahi da bai fita daga garin Makka ba. Masifar da ya gani a Makka, miyagun da ya gani a Makka, da za a iya take shi, wallahi da ba mu ji labarinsa ba. Amma tun da kaga ya wuce su Abu Jahali, ya wuce su Abu Lahabi, ya wuce su Utuba, ai kai ba za ka iya tsare shi.
Allahu Akbar. Tabbas.
Munahunci kuma, tun da ya wuce su Abdullahi bin Ubay bin Salul,
Na'am. Allahu Akbar.
shi a cikin munafukai shine liman.
Na'am.
To wani munafinci za ka yi? Ba ta lokacinka kawai za ka yi. Wallahi ba ta lokacinka. Shi musulunci in ma ba za ka yi ba, bar shi ta tafiyarsa. Amma ka tsare shi, wallahi ba zai tsaro ba. Wallahi ba zai tsaro ba. To mun ji dai an yi ciniki ko? Kuma ciniki ya fada. Fir'auna zai ba da lada, sannan kuma zai ba da mukamai. Masu kira ka ake yi. Duk waɗansu mukaman na taya aiki ne.
Na'am.
Duk ko gwamnati aka kafa, daga cikin alamar da ka gane gwamnati da ku more ta, ku kalli mukaman da suke kewaye da shugaba. In kuka ga mukaman an ba da su ne alfarma ba cancanta ba, wallahi kun shiga uku. Wani kuɗin da ya kashe a kamfen ne aka mai sakayya da kujerar.
Na'am.
To kai sai an gaya maka wa kansa zai yi wa aiki? A kamfen kawai ya ba da gudunmawa miliyan 200, sai aka ba shi ma'aikatan ilimi. Ta ilimi zai yi ko ta kansa? Ta kansa.
Da kansa ne.
Ta kansa.
Na'am.
Isnadul amri ila gairi ahli, ba da mukami ma wanda bai dace ba. Saboda haka duk wanda zai yi lissafi wa gwamnati a fili yake. Ka kalli ministoci, komishinoni da sauransu. In ka gana alfarma ne, to ya da a yiwu? Wadda bai iya ba, yayi za a yi yayi? Zai yiwu?
Zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba. Kamar ka je ka samu lecturer ne a jami'a, yana lecturing, iya abin da ya sani Bokonsa bai taba zuwa islamiyya ba, sai ka ce mishi don Allah daga yau in zai lecturing din da larabci ya kamata yi, to zai?
Ina.
In ka ce ya ji tsoron Allah, in ya ji tsoron Allah ya isa yi?
Ina.
Saboda bai iya ba.
Gaskiya ne. Allahu Akbar.
Ba zai yiwu ba. Saboda haka duk wanda aka danka mai ilimi, duk wanda aka danka wa kiwon lafiya, duk sai ya zama ahalin abin wallahi kafin ku amfana. Kuma ko da ahalin abun ne, sharaɗi sai kuma yana da kishin abun.
Gaskiya ne. Tabbas.
Sai yana da kishin abun. Akwai matsayin da ana danka shi a hannun wani, kun san kawai wannan ɓangaren ya mutu. To Allah ya sa mu dace.